Allah gafarta malam.
Yawwa.
Maganar wankan janaba ake yi, bare dai ka ce mana buta uku za a nema.
Yawwa.
Bana kuma fa?
Alhamdulillahi, tambaya irin wannan muna jin daɗinta, kuma wanka irin na janaba da ake yi wannan karo idan Allah ya kai mu. Wata mai nawa ne wannan?
Watan azumi ne.
Muna Ramadan ko?
Ramadan.
Mai 20 da nawa ne?
Mai 30 ne.
Mai 30 ne ko?
Eh.
To za ka yi wanka da sabulin salo guda uku, sai ruwan buta guda uku, sai sabulin ya ƙare tas shine wankan ka yayi. Idan sabulin bai ƙare ba, ruwan ya ƙare, wanka bai yi ba.
Wanka?
Sai me?
Allah gafarta malam, tambaya ta ni kuma ita ce ina da mata.
Yawwa.
Muna zaman lafiya da ita, to amma kuma ɓacin rai da ya zo mana sai na yi saki a bisa kuskure.
Hajara fara?
Ayya, alhamdulillah.
Mata ka fara tas?
Ita.
Doguwa?
Ita, malam.
Ya kai ka sake ta cikin rashin sani?
To wallahi malam dai ɓacin rai ne, ka san yanayin da zuciyata take, ina da fushi. Kawai da ta mun, ni kuma kawai na ce ta tafi. Kuma uku na mata wallahi.
Allahu akbar.
To yanzu malam ina so ne.
Saki nawa?
Uku.
To ba za ta taɓa dawowa ba har abada sai da sharaɗi.
Inna lillahi. Eh.
Amma kuma za mu iya samun wani hadisi mai ɗan rauni mu danne. Mu take sai ta dawo gidanka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Eh.
Sharaɗin shine dole sai ta samu ta auri ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ire-iren mu kamar ni, za ta iya sati a gidana bayan na sake ta sai ka aura. Ya mana.
Yauwa, ni da akar makallawa tambaya ta akan azumi ne.
Ba lokaci. Yawwa.
Wani lokaci ya kamata a ɗauki sahur?
Sahur.
Eh.
Ƙarfe nawa ake kiran sallah?
To malam, ku ne malamai, ku za mu tambaya.
Ku kuka sani.
Ka san mun yi karatu ne da irin su Sardauna su Shata shekarun baya.
Eh.
Na yi karatu tun 1947, karatun addini.
Haka.
Don haka za ka iya sahur. 7 na safe idan kana da ulsa sai ka sha ruwa 3 rana.
Shi kenan.
Malam, ni tambaya ta kusan shigen irin wannan ne.
Yawwa. Madalla.
Matata ce tana da ƙawa.
Eh.
Ta zo da ƙawar gidana. Ni kuma na ji soyayya ta ta tashi daga kan matana ta koma kan ƙawar taya za a yi ƙawar tata.
Miya matar taka take? Fara ce koko?
A mummuna ce, mummuna ce.
Eh, a baƙa ce ‘yar tirtirna.
Tana da jiki mai kyau.
Eh, ba laifi.
To alhamdulillahi.
Kaga abokina, gaya mata, ka gaya mai muninta, ka gaya mai muninta kada.
To ai malam na tambaya, kai malam ne, ka bari malam ya mun bayani.
Ku dakata.
Kana shiga wuta, a dakata. Kana shiga wuta. Abin da za a shi ne tunda ta yi maka akwai aure na itikali. Abin da muke ce ma itikali. Ni da kai. Kana ji ko? Ni da kai za mu je gidanka idan Allah ya kai mu gobe da daddare daidai lokacin da kawai za ta zo. Kana ji? Za mu zauna a falo gabaki ɗayan mu. Za ka shiga cikin ɗaki. Bayan minti 3 za ka fasa ihu. Kana ji? Sai mu firgita. Ni zan damƙo guda ɗaya, matar taka kenan. Zan tura can ta shiga da gudu. Sai ka rufe ta. Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam.
Me yake faruwa?
Tambaya ce da ni.
To.
Ni nan tsohon ɗan daba ne.
Eh.
Na kashe mutane sun fi 30, to so nake in tuba.
Oh. Oh.
Saboda na ji wa'azin da ake yi akan masu kisa. Yanzu ta za in tuba kenan?
Eh. To tuba iri-iri ne. Akwai taubatar nasuha. Ko ba haka ba ne? Akwai tuba mai kyau wanda idan ka tuba ka daina za a yafe maka. To amma ni da yake na yi karatu ne tun da shekara kusan 146, 1947 kenan ko?
Haka ne.
Kana da 10,000?
Ina da shi.
To za ka bani naira 10,000? In Allah da za a yafe maka.
Yanzu sai na ba da ₦10,000 za a yafe min zunubai na.
A'a. To.
To ubanka ke yafewa?